Fa da zafi zafinta an fara sabuwar shekarar 2026 da yaƙi tsakanin Saudi Arabia da kuma UAE, wato Dubai kenan. Biyo bayan da sojin ƙasar Saudi Arabia suka harbe su jirgin ruwa cike makil da kayan yaƙi daga UAE, wato Dubai kenan. Kamar da kowa ya sani, a halin yanzu fa ƙasar Saudi Arabia da kuma UAE ana ɗan kishi, amma fa da asali abokan juna ne, domin a shekarar 2015 ma suna da babbar alaƙa ta sojoji. To ƙasar Yemen na ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo wannan rikicin. Domin asali da sojojin Saudi Arabia, sojin UAE wato Dubai kenan, sun haɗe a waje ɗaya suna yaƙar sojin Houthi na ƙasar Iran. To amma a shekarar 2019 fa sai ƙasar Dubai ta janye sojinta daga Yemen. Ita ƙasar Saudi Arabia tana da burin a samo zaman lafiya a ƙasar Yemen, wato kudanci da arewacin Yemen a haɗe su. To UAE ta janye sojinta daga cikin Yemen a shekarar 2019, kawai sai aka ji yanzu tana bin bayan Southern Transitional Government, wato 'yan kudancin Yemen da suke so a raba ƙasar kowa ya kama kansa. Wanda kusan arzikin man Yemen gaba ɗaya yana kudancin Yemen ɗin ne. To kusan Yemen da ƙasar Saudi Arabia sun haɗa boda. Kuma kamar da na gaya muku, akwai sojojin ƙasar Saudi Arabia a Yemen a halin yanzu. Wanda hakan ne yasa ƙasar Saudi Arabia ta ganin da cewa fa wannan gaba ɗaya threat ne da zuwa ƙasar Saudi Arabia baki ɗaya, domin sun matso kusa da ita kuma suna so su daga nan za su na shigo ƙasar suna takura mata. A cikin watan Disamba ƙasar Saudi Arabia ta haura harba mamai da yawa cikin ƙasar Yemen da nufin cewa tana kai hari inda ake ajiye makamai a ƙasar Yemen. To a cikin har-haren da ƙasar Saudi Arabia ta kai fa, ta harba sankacecen bom a cikin katon jirgin ruwa da ke ɗauke da makamai fa da suka ce ya to daga cikin UAE ne, wato Dubai, domin a kawo 'yan kudancin Yemen. A taƙaice abin da ke faruwa shine ƙasar Saudi Arabia na so a haɗe kudanci da arewacin Yemen a zauna, su kuma Dubai fa suna bin bayan kudancin Yemen, wanda nan ne ma tattalin arzikin yake baki ɗaya. To biya bayan wannan bom da ƙasar Saudi Arabia ta harba akan jirgin ruwan Dubai da suke cewa yana kawo musu makaman yaƙi cikin Yemen, a halin yanzu gwamnatin Yemen fa ta kansile alaƙar soja da ita da ƙasar UAE, kuma sannan ta ba su awa 24 da su fice daga ƙasar. Tuntuni sun fara kwashe kayansu daga cikin Yemen, amma a halin yanzu ƙasar America da kuma Qatar fa suna son su sulhunta su. Na manta ban gaya muku ta ɓangaren Dubai ba. Na farko sun ce wannan makaman yaƙin fa sun kawo shi ne domin su ba sojinsu a yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Nan bugun sun ce su ma hakan su ma sai ce su fita ba su cire kayan sojinsu daga cikin Yemen. Amma dai kamar yadda aka saba, idan sabon abu ya fito zan sanar da ku. Allah ya sa mu dace.